Da kunya ta sadda kai ƙasa saboda ganin iyayensu. Hajiya Kaka ta fito ta barbaza hannunta tana lazumi. Tafa hannuwa ta fara yi saboda ganin Abdallah su Umma Mama suna mai fatan a sauka lafiya. To rasa kunya kajin birni. Kana nufin ba za ka gaishe ni ba don kada na maka magana ka ja yarinya gunka ta kwana. Yo ƙila ma lokacin da ake cewa tana ɗaki tana bacci na san gunka take zuwa. In ta je haramun ne? Abdallah ya faɗa a kufule, fuska babu walwala. Ban sani ba, ai da duka na kai sai na baka amsa. Haba Hajiya, ke da mai gidan naki. Sallama ya kamata ku yi ba faɗa ba, cewar Ummi. Washe baki Hajiya ta ce, to ai kin san sa muskili ne. Ina ita Riyanatun? Ɗayar mara kunyar. Abdallah bai yi magana ba ya fito da rafar 'yan dubu-dubu ya miƙo wa Hajiya yana cewa, ki min addu'a sai na dawo. Baki washe ta hau masa sa masa albarka da addu'ar sauka lafiya. Babu kunya ya ja hannun Riyan bacin ya miƙa ma Fido Sultan suka fice. Suna fitowa mota suka shige, direba ya ja su sai airport. A cikin mota kuwa tun da suka shiga Abdallah ke faman rarrashin Riyan da faɗa mata kalamai masu sanyaya zuciya kafin ta sake. Ko da suka zo airport zamansu suka yi kafin time ya yi na hawan jirgi. Sai dai direba ɗin ya fita ya bar su a motar. A hankali Abdallah ya janyo Riyan jikinsa murya ƙasa-ƙasa ya ce, ina fatan da na dawo Ummi za ta bani ke mu je honeymoon ɗinmu ko my sweet queen? Ɗaga masa kai ta yi alamar i. Hancinta ya ja haɗe da cewa, malama magana za ki min ba body language ba. Murmushi ta har fararen haƙoranta suka bayyana, saboda tuna time ɗin da ya mata warning akan masa body language, yayin da Abdallah ya shagala da kallonta. A hankali ta ce, to na daina my real one, ta faɗa tana rufe fuskarta saboda kunya. Ware ido ya yi cikin jin daɗi ya ce, wannan surprise haka? Please maimaita min na sake ji. Ba tare da ta kalle sa ba ta maƙe kafaɗa. Matse ta a jikinsa ya yi da kyau kafin ya ce, kissing nawa za ki yi yarinya, don na gaji da wannan kunyar taki. Turo baki ta yi, ya yi saurin manne bakinsa a nata. Mutanen da aka fara kira ya dawo da su daga inda suka lula. Wayarsa da ya yi musu bidiyo Riyan ba ta sani ba ya ɗauka ya shiga hoto. Ya fara musu selfie, ita dai sai murmushi take. Murfin motar ya buɗe, Riyan ta yi saurin riƙe hannunsa hawaye na zuba a kumatunta. Ya Rabbi, ya furta cike da damuwa ya koma motar. Ta faɗo jikinsa ya rungume ta tana ajiyar zuciya. Cikin kasala Abdallah ya ce, mai yasa sai yanzu kika saki jini ba tuntuni ba? Da na san da hakan ba zan yi tafiyar nan na barki ba, please ki yi shiru ki min addu'a. Muna tare saboda zuciyarmu guda. I love you my queen. I love you too, ta faɗa tana murmushi. Share mata hawayenta ya suka fito tare yana riƙe da hannunta. Sai da aka kira sunansa tukun suka rabu tana ɗaga masa hannu har ya shige jirgi. Kafin ta koma mota suka nufo gida. Tana fitowa daga motar kallo ɗaya za ka mata ka san ta yi kuka. Fuska babu walwala ta nufi babban falon gidan. Sallama ta yi tana ƙoƙarin zama Hajiya Kaka ta yi saurin cewa, o ke ma izzar Abdullahin za ki koya kin bi sa saboda ba ku da kunya. Shi ne za ki zo kina wani cin magani ko? Bacin kun je kun yi soyayya. To ai ke Hajara gobe ma ki sake. Oh Hajiya, don Allah ki bar ta ta ji da abin da ke damunta. Da mitar ki za ta ji ko da raɗaɗin rabuwa da mijinta, cewar Husi. Ke ƙaramar mara kunya fita daga idona za ki zo da wani iyayenki. A da na yi niyyar yi wa Kabiru magana ya yi wa Faruƙun naki taransifa, amma na fasa tun da ba ki da mutunci. Gaba ɗaya jama'ar falon suka yi dariya. Da sauri Husi ta ce, tuba nake ran kakarmu ya daɗe Allah ya bar mana ke. My sweet granny. Wasa fa nake dama ni wallahi ba ni son yin nesa da ku, please ki saka Abba ya yi masa taransifa zuwa nan garin. Ba zan yi hakan ba, kina fama da tsawo uwa daren sallah. Turo baki Husi ta yi ta ja hannun Riyan suka bar falon su Amma na murmushi. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. Tun bayan tafiyar Abdallah suka sake jonewa da Riyan. In kuka ga yadda suke zuba love a waya sai abin ya ba ku mamaki. Kullum in ba su yi video call ba sa yi voice call ko chat ko text message. Sun yi wata shaƙuwa ta ban mamaki. Inda gefe guda kuma Riyan har ta kammala SSCE ɗinta. Yayin da yanzu Abdallah bai fi saura 2 weeks ya dawo ba. Yanzu biki saura 3 weeks sannan Abba ya ce ita Riyan tare da su za ta tare a yi hidimar bikinsu sabo ita da Abdallah. Saboda a baya ga yadda aurensu ya kasance. Ummi ta ce sai an yi wa 'yarta komai har da lefe. Hakan ya sa aka fara shirye-shiryen biki babu kama hannun yaro. Sai tsuma su Riyan ake yi da masu gyaran jiki. Tuni suka canza sosai musamman Riyan ta yi ɓulɓul da ita sai sheƙi fatar take yi.
Abdallah kuwa duk ya ruɗe da ya ganta a bidiyo call da suka yi. Sai ma cewa ya kada ta ƙara fita tunda babu school don kada wani ya kalle masa ita. Riyan ta canza sosai, in ba farin sani ka mata ba ba za ka gane ta ba, ko ka ce ka taɓa rayuwa a ƙauye. Ta waye da ilimin boko da na addini, komai tana yin sa cikin natsuwa da kamun kai. Duk abin da za ta aikata to za ta yi abin da ya dace wanda addininta bai yi hani ba. Hakan ya sake dasa ƙaunarta a zuciyar Ummi da dangin Abdallah na gurin uba. Ga kuma abin da ke ƙara mata kima ga daraja, kunya, girmama na gaba da ita sai kawaici. Zaune Riyan take suna duba kayan lefen Husi da aka kawo. Masha Allah, gaskiya komai ya yi na gani na faɗa. Sai dubawa suke ita da Taslim suna yabawa. Yayin da Husi ta yi tagumi tana kallon su. Taslim duba wani Swiss lace ta ce, "Oh ya Allah ya sa mu ga namu haka. Ni bara ma na kira Hot Baby na ji anjiman yaushe za su sauka shi da ya Abdallah." Murmushi Husi ta yi ta ce, "Wannan rawar kan naki ya yi yawa. Ita Anty Riyan ba ta haka." Ta ɓoye murnarta. Harara Taslim ta banko mata haɗe da cewa, "Oh no, ba za ki ce min anty ba? Eh, ko shi Alhassan ɗin ai rana ɗaya muka zo duniya. In kin ga yana hura hanci in na ce masa yaya ko na girmama sa to a gaban abokansa ne saboda son girmansa tamkar gyambo. Shi ma kuma sai ya bani toshiyar baki na 20,000 ko 50. Kin san gwamnati ta hana aikin banza." Dariya suka yi su duka kafin Riyan ta fice zuwa kicin ta hau yi wa Abdallah special food don tarbarsa. Bata idar ba sai gab da la'asar ta kai komai falon baƙi. Kafin ta je ta yi sallah ta shirya cikin farin ciki ƙal a ranta. Mijinta zai dawo bayan ta share kusan wata 4 bata gan shi ba a zahiri. Kayan lefen Riyan da Taslim suka fara yo gaba. Aka shigo da su part na Ummi kafin direba su koma airport su ɗauko Abdallah da Alhassan. Saboda Alhassan ya samu Abdallah a Dubai zai haɗo lefen Riyan suka haɗo har da na Taslim suka taho gida tare. Gaba ɗaya AK yana cikin farin ciki da burin son ganin Riyan da familinsa saboda ya yi missing nasu. Ya yi haske ya yi gwanin kyau masha Allah. Daga shi har Alhassan ɗin suna cikin shigar ƙananan kaya, sai ƙamshi ke tashi a jikinsu. Ko da direba ya fakin ya zagaya ya buɗe wa Abdallah ya fito cikin takunsa na ƙasaita, irin na waɗanda suka amsa sunansu maza. Alhassan na take masa baya suka nufi babban falon gidan. Riyan kuwa ta ci kwalliya cikin doguwar riga ta lace orange ta yi rolling da bel orange. Ta sha makeup sai ƙamshi take zubawa. Dama ta sanar da Abdallah tana falon baƙi. Bayan duk sun gaisa da kowa da kowa, Ummi da Umma bakinsu ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Hajiya Kaka na gefe tana kallon kowa one by one. Sultan ɗan 4 months ya yi kyau da ƙiba sai ƙamshi yake yana hannun Abdallah yana masa wasa, shi kuwa yana ta dariya. Bayan wasu mintuna AK ya tashi da Sultan a kafaɗa yana cewa, "Fido ina mijinki? Na yi fushi da shi." Murmushi ta yi ta ce, "Tuba yake, ina taya sa ba da haƙuri angon Riyan. Yana ofis, ayyuka ne suka masa yawa, amma yana hanya." Murmushi Abdallah ya bai ce komai ba ya fice daga falon, Sultan na hannunsa. A hankali ya murɗe ƙofar falon yana murmushi haɗe da sallama ya shiga. Babu kowa a falon cike da mamakin ina take. Yana kalla ko'ina. Wani sihirtaccen ƙamshi ya daki hancinsa ya lumshe ido. Ya ji tattausan hannayenta an yi hugging nasa ta baya. Murmushi ya yi murya can ƙasa ya ce, "Wannan irin surprise my queen?" Ya faɗa yana juyo da ita a gabansa. Bai san sadda ya ce, "Wow, masha Allah" yana murza ido ba. Murmushi ta yi ta karɓi Sultan da ke ta mata dariya. Kin gani gaskiya kalle ni mu haɗa ido haba my queen. Wai kunyar nan taki tana nan har yanzu duk da kin ɗan rage? Wani kallo mai narkar da zuciya ta masa haɗe da riƙe hannunsa guda. Ta sumbata. A hankali ta ce, "Sannu da zuwa, da fatan kun sauka lafiya." Lumshe ido Abdallah ya haɗe da janyo ta jikinsa suka zauna kan kujerun da ke falon. A hankali ta zame jikinta ta shiga zare masa suit ɗinsa ta sama da takalmi, sawu ciki da safar da ke ƙafarsa. Tana ɗagowa suka haɗa ido ya ɗaga gira yana cewa, "Kin yi kyau sosai masha Allah. Duk ni ɗaya aka ma wannan kwalliyar?" A hankali ta ce, "Eh mana. Gaskiya my queen ban so a ce sai nan da one week zan tare ba gaskiya. Za a wani haɗa ni da yaran nan sai ka ce wani sa'ansu, gaskiya ni a matse nake." Da sauri ta ce, "Ban gane ba." Murmushi ya a zuciyarsa ya ce, "Zan yi suɓutar baki ta daina sakin jikinta da ni." A fili ya ce, "I mana, in har baka da mai kula da kai a matse kake.
Yanzu ba ga shi har kin fara bani kulawa ba, da me da me kika tanadar ma AK ɗin?" Ajiyar zuciya ta yi dariya a ransa ya ce, "Za ki shigo hannu yarinya."
Komai da komai ta buɗe, kasancewar dama a tsakiyar falon ta shirya komai. Lumshe ido ya yi saboda jin ƙamshin girki. Nan ta fara serving nasa da fried rice da pepper chicken na kaji. Ga meat pie da dambun nama da kunun aya da zoɓo, sai farfesun kan rago da sinasir. Abdallah ya haɗiye yawu ya ce, lallai ana ji da ni, duk ni ɗaya ke da wannan kayan daɗin. Kafin Riyan ta yi magana Hafiz ya shigo da sallama a cikin falon. Barka da sauka abokina. Malam ka koma kawai, cewar AK yana loma. Ba za ka gane ba wallahi, I'm very busy. Da kyau mutumina, wannan shagali haka babu tayi? Eh ɗan sa ido don Allah ka je, wannan time ɗin na iyalina ne. Wata dariya Hafiz ya ce, su iyali manya. To daɗin abun ma kafin wani ya yi muka yi, ka ga mun fi sanin daɗin iyalin. Ya dubi Riyan, kin ga yadda mijinki ke loma tamkar bai taɓa ci ba? Murmushi ta yi ta gaida shi, ya amsa yana amsar Sultan. Haɗe da cewa ka bar daɗin ka ya sake da mominka. Hararsa Abdallah ya haɗe da cewa dama kai ka kawo sa ne balle ka tafar min da yaro, ka bani yaro na. Murmushi Hafiz ya ce to ga kayanka nan, ya miƙa wa Riyan, Sultan ya fice. Abdallah ya yi murmushi yana ta loda ma cikinsa yana santi, sai da ya ƙat kafin ya yi feeding nata. Ya ja ta part nasa suka yi romance abinsu kafin su yi wanka. A time ɗin Sultan ya farka saboda ya yi barci, suka maido sa part ɗinsu Hafiz kafin su koma part nasu. AK ya yi matashi da cinyar Riyan suna fira abinsu tana shafa kansa. A hankali ya ce, ni fa gaskiya my queen, daga dinner babu abin da za a ƙara, ba na son yawan bida'a. Sannan mai ƙunshin nan gida za ta zo jibin ta muku ko? I, nan za ta zo. Ok, to yanzu me za a ba wa ƙawayen naki? Babu komai saboda ni ma ba ni son bida'a kuma ba ni da friend da yawa. Ok, hakan ya yi, an jima mai hoto zai zo ya mana ni da ke, sannan ranar Juma'a wato ranar dinner, friend nawa za su zo da matansu. Dama kana da friend masu aure? Eh mana, irin su Sir Aliyu, Yarima Ashman, General Suleiman. Abdul kai wai da waɗannan abokanka ne? Eh mana, kin san su ne? Eh, na taɓa jin labarin su wallahi. To za ki gan su a zahiri, amma shi Abdul na Bilkisu ban ji labarinsa ba har ƙarshe. Wai kuwa ya auri Bili? Ya aure ta mana, har gun anniversary party nasu nake, saboda yadda bikin ya zo a bazata babu wani shiri da aka yi. Allah sarki yaya, na tausaya wa Abdul saboda Allah ya haɗa su da wata uwa, cewar Riyan fuska kalar tausayi. Ke dai bari, sai kuma Allah ya ba su mace ta gari Bilkisu, sun sha gwagwarmayar rayuwa. Har zama fa suka yi a gidan Gwaggo, daga ƙarshe Kabir ya haɗa baki da wata mace aka yi wa Abdallah sharri. Amma Bilkisu ta ce bata yarda ba, ta san halin mijinta. Shi ne fa Gwaggo ta kore su daga gidan, a lokacin Bilkisu na da tsohon ciki. Sai dai Musa abokinsa ya ara musu gida gun mahaifinsa suka zauna. Allah ya kyauta, cewar Riyan, saboda tausayi. Yau ya kama Talata, a yau ne kuma ake ƙunshi. Zazzaune suke a lambun gidan kan babbar tabarma, ana wa 'yan matan ƙunshi wato ƙawayensu. Gefe guda kuma amaren ne wata 'yar Nijar na musu nasu. Masha Allah, abin sai wanda ya gani. Gaba ɗaya amaren sun canza, sai ƙamshi da sheƙi suke, sun yi gwanin kyau. A gefen su Fido ce zaune tana ba Sultan nono. Can ta ce gaskiya gas ɗin nan wacce ta muku ni ma ita za ta min in an gama yi wa Husi, saboda ni ma na yi wa mijin nawa kwalliya. Don na lura ta fi mai yi wa ƙawayenku iyawa. Gaskiya ba mu yarda ba Anty Fido, cewar Husi tana dariya. Hararar ta Riyan ta yi ta ce dole ko a mata ko don a burge aminin mijina kuma ɗan uwansa. Dariya suka sheƙe da ita, Husi ta ce oh ni Anty Riyan haka kike mugun son yaya, sai na tuna time ɗin da kike sha masa ƙamshi. Kin san ma kuwa a aikin ƙawayenmu wata ta ƙyasa. Wata uwar harara Riyan ta banko mata haɗe da cewa ina wasa da ke ne wai Husi. Ok, bara na kira sa na gaya masa. Ta faɗa cikin tsare gida. Mai da wuƙar wasa nake don Allah, kin san halin yaya wallahi duk da ina amarya sai ya mun duka. Murmushi Fido ta yi tana kallon Riyan da mamakin ganin yadda ta yi wa Husi, wacce ta tabbatar Husi ta ba ta shekara 6 ko 5 da haihuwa. Amma dan yayanta take aure shi ne take tsare gida haka, ta faɗa a zuciyarta. Bayan an idar musu suna nan zaune sai ga Abdallah. Dawowarsa kenan daga ofis ya nufo su fuska a tamke. Ya yi bala'in tsare gida. Riyan kuwa fuska a sake ta miƙe tsaye saboda ta san gunta zai nufo. Tasbihi take a zuciyarta ta gode wa Allah da ya bata Abdallah a matsayin abokin rayuwarta. Tana son namiji a mai kama mutuncinsa in ya shiga gun da yake da mata, musamman da matan yanzu wasu sai addu'a, ta kuma san haka Abdallah yake tuni. Gurinta ya nufo suna haɗa ido a tare suka sakar ma juna murmushi sai da suka burge jama'ar da ke gurin, yayin da aka shagala da kallon su. A hankali Riyan ta ce my man, sannu da dawowa, da alama ka gaji ko? Saboda na ji hakan a jikina.
Ɗaga mata kai ya yi alamar i yana kafe ta da ido saboda yadda ƙunshinta ya tafi da ita. Hannunta ya riƙe ya sumbata haɗe da janta su tafi. Fido ta yi saurin cewa, "Daddyn Sultan, ina ka baro wan mijina?" Murmushi ya ce, "A'a, ashe kina nan, kin ga my queen ta sa ban kula da kowa ba sai ita. Mijinki yana zance," ya faɗa cikin tsokana. 'Yar dariya Fido ta yi ta ce, "Hmm, ai na san ba za ka bari hakan ya kasance ba, balle kuma na san waye mijina." Abdallah da Riyan suka bar gun suka nufi part nasu, a tare suka yi wanka suka ci abinci kafin su rabu, duk da shi gogon bai ƙi su dawwama a tare ba. A yau kuma aka yi wa'azi mai shiga zuciya, babu abin da amaren ke yi sai kuka, musamman Riyan, duk jikinsu ya yi sanyi. Bayan mutane sun watse sannan Riyan ta lura da Mama Zuwaira mai abinci da Fatima cikin shiga ta wadata haɗe da kamala. Runguma juna suka yi Fatima da Riyan suna firar yaushe gamo. Kafin Riyan su gaisa sosai da Mama Zuwaira. Nan take cewa, "'Yar nan, kin ga yadda kuka canza? Allah ne ya canza mu, amma Abdallah ne sila. Yanzu na daina siyar da abinci, ya canza mana gida, ya canza wa Fatima makaranta. Ya siya min firiza guda biyu ina sana'a, don Allah ki ƙara min godiya." Riyan, "Allah ya yi miki albarka, ya ba ku zaman lafiya da haƙuri da juna. Don Allah ki yi wa mijinki biyayya, kin ga har ƙauye ya je ya gaida dangin mahaifinki. Ya musu hidima, sannan baffanki Iro ƙanin mamanki ya maido sa garin nan shi da iyalinsa. Ya siya masa gida." Ajiyar zuciya Riyan ta yi tana mai jin farin ciki sosai a ranta. Tana jin ƙaunar mijin tana bin ko'ina a jikinta. Lallai sai yanzu ta san waye Abdallah da halinsa na karamci da taimako. Tabbas a baya ya faɗa mata cewar ba ta san waye Abdallah ba kuma ta jahilci saninsa. Ashe da gaske ne. Cikin farin ciki ta amsa da Mama Zuwaira amin, ta mata godiya saboda ita ce silar haɗuwarta da Abdallah mijinta kuma ɗan uwanta. Ga shi har an gane yayar mahaifiyarta da ta ɓata shekara da shekaru. A yau ne kuma ya kama dinner, gaba ɗaya anguna da amaren sun haɗe iya haɗuwa. Misaltawa ma ɓata lokaci ne. Su Abdallah da Riyan ne a gaba. Sun yi kyau sosai. Gaba ɗaya Abdallah ya rungumo Riyan da zugar abokansa suka shige cikin hall ɗin. Ana musu hotuna da bidiyo. Sauran amaren suka rufa musu baya. Masha Allah, dinner ta yi yadda ake so, an ci an sha an raƙashe, mawaƙa sun samu kuɗi, da haka taro ya tashi lafiya. Washegari an ɗaura auren Alhassan da Taslim, Faruk da Husi. Sai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya da haƙuri da juna. Tun maraice amaren ke ta kuka har da Riyan, duk da cewar ita da Taslim a nan gidan za su zauna, an musu part aljannar duniya. Husi ce za a kai ta GRA saboda an ma mijinta transfer. Da misalin ƙarfe 6:30 gaba ɗaya suna falon Abba yana musu nasiha mai shiga jiki. Kasancewar ya ce shi zai kai su da kanshi ɗakunansu, ba ya son taro. Hakan ya yi wa Abdallah daɗi. Bayan ya idar ya musu addu'a ya ce su koma ciki su yi wa iyayensu sallama. Ita Husi ta wuce mota, in ya kai sauran ya zo ya kai ta. Riyan ce a tsakiyarsu ta kama hannun kowacce, kansu duƙe suka shiga cikin falon. Murya a dashe saboda kuka suka faɗa jikin iyayensu. Daɗina da gobe saurin zuwa. Yo ina kuka bar soyayyar ne da za ku riƙa kuka saboda kawai za a kai ku gidan mazajenku masoyanku? Cewar Hajiya Kaka tana kallon su tana dariya. Hmm, in kun gama kukan kilibibin don Allah ku tafi, Allah ya tsare, sannan kada na ga ƙafar kowacce a sashin nan.
Ku tsaya can ku yi rashin kunyar ku. Ai gara ku ɗaga ko na daina ganin haramun me ke dalili. Haba Hajiya, ke da 'yan jikokin naki, ai za ki yi kewarsu, cewar Ummi tana murmushi. A'a wallahi, ni kuwa neman me zan musu, a sauka lafiya. Amma ce ta tashi ta kama musu ta rako su har inda Abba yake, kafin ta koma ciki. Taslim aka fara kaiwa kafin Riyan. Bayan fitar Abba ta wuce toilet ta yi alwala ta yi isha'i, dama da wankanta. Ta sake feshe jikinta da turaruka da humra ta zauna ta rufe fuskarta. Ta kai kusan mintuna 20 da zama ta jiyo motsi da ƙamshin turaren Abdallah. Murya can ƙasa ya yi sallama. Yana sanye da wani ɗanyen bawul fari ya sha aikin hannu, Riyan iya gwiwa. Ya aza hula gaban goshi, fuskarsa a washe tamkar an masa bishara da gidan aljanna. A hankali ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke ma'abociyar haske da ilimi. Da fatan kin wuni lafiya kuma kina farin ciki da wannan dare." Ya faɗa yana yaye mayafinta. Ta yi saurin rufe fuskarta saboda kunya. Murmushi ya ce, "My queen kuma amarya, ai ya kamata ki saki jikinki. Ki daina wannan kunyar. Shi ya sa fa na ce ma friend ɗina babu wanda zai bi ni gaskiya da sunan rakiya. Ni zan kai kaina, ko ban yi daidai ba?" Shiru ta yi ba ta ɗago ba. "Hmm, tunda ban sayi baki ba a gaya min nawa ne kuɗin siyan bakin." Kai ta ɗago ta ɗan harare sa suka haɗa ido. Murmushi ya ce, "Kin fi kyau in kina harara. Yanzu mu je ki yi alwala mu yi sallah, ni ina da alwala." Murya can ciki ta ce, "Ni fa na yi sallah." "Eh, duk da haka za mu yi wata, mu je ko in ɗauke ki?"
Da sauri ta tashi ta wuce bathroom. Bayan ta idar ta same sa ya shimfiɗa prayer mat, nan ya ja su suka yi sallah biyu. Kafin ya dafa kanta ya yi mata addu'ar da Manzon Allah ya koyar a yi a daren farko. Bayan sun gama ya jawo ledojin da ya shigo da su ya je kicin ya ɗauko plate da cup. Ya yi serving nasu da gasasshiyar kaza mai taushi. A baki ya fara ba ta. Bacin ta so yin gardama ya rarrashe ta ta ɗan ci shi ma ya ci. Kafin ta je ta yi brush ta canza kayan bacci ta kwanta. Yayin da Abdallah ya wuce ɗakinsa ya je ya shiryo ya dawo. Kashe fitilun duka gidan ya yi ya zo gefenta ya kwanta. Riyan kuwa tsoro fargaba ya hana ta bacci. Tana jin lokacin da ya kwanta jikinta ya hau rawa. Janyo ta jikinsa ya yi ya rungume haɗe da kissing na goshinta. Ya ce, "Wai duk wannan rawar jikin na muna tare ne ko meye, sai ka ce yau za mu kwana gu ɗaya. In ma wani abu kike gudu to ni bacci ma nake ji, mu yi kwanciyar mu kin ji." Ajiyar zuciya Riyan ta yi haɗe da shigewa jikinsa. Sai ga shi ta sake har fira suna yi har barci ya awon gaba da su. Washegari tare suka yi wanka da breakfast ɗin da Ummi ta aiko 'yar aiki ta kawo musu. Kafin su baje falon cikin shigar ƙananan kaya. Riyan na zaune a tsakiyar cinyarsa ya rungume ta suna kallon pics ɗin bikin a wayar Abdallah. Ana zuwa gun wani inda yake ta kallon ta. Ta turo baki, "Haba yaya, irin wannan kallo laifi ne?" "Eh mana, haka kika ce." "Eh," ta faɗa tana niyyar barin jikinsa. Ya yi wuf da ita yana cewa, "Babu inda za ki yarinya, ba kin ce i ba?" Turo baki ta yi saurin cafkar bakin suka baje kan kafet. Babu ɓata lokaci AK ya fara romancing nata a zafafe, abin da bai taɓa yi ba. Yau sai da ya yi ya cire mata riga, tuni Riyan ido ya raina fata, ta hau magiya da ba su haƙuri. Ƙyale ta yi da ƙyar idanuwansa sun canza kala, sai dai ya sha alwashin duk rintsi yau da dare babu ɗaga ƙafa. Da dare bayan sun gama abin da za su yi sun kwanta, Abdallah sai janta yake yi da surutu tun bata biye masa ba har ta saki jikinta, a zatonta ba zai mata komai ba. Jawo ta ya jikinsa yana shafa bayanta. Murya can ƙasa ya ce, "Baby, ɗazun bayan mun idar da sallah na ga wani tabo a bayanki, bara na duba." Bai jira cewar ta ba ya fara ƙoƙarin ƙasa da 'yar ficikar rigar baccinta. Tunda ta ji hannunsa na yawo a jikinta ta fara karkarwa da kirma, yayin da ya kai hannunsa ya kashe fitilar da ke kusa da su. Cikin wani yanayi take ture sa haɗe da cewa, "Wai me haka, please ka dai." Haɗa bakinsu da ya yi ya hana ta kasa ƙarasawa. A hankali yake romancing ɗinta tun yana a hayyacinsa har ya fice a hayyacinsa. Yayin da Riyan ido ya raina fata sai ihu da kuka take, shi kuwa ya yi nisan kiwo. Washegari Riyan ce kwance cikin bargo, ta jingina da gadon, idanuwanta sun kumbura saboda kuka. Ta ƙi yarda ta kalli Abdallah da ke zaune kan bedside drawer da cup ɗin tea mai kauri a hannunsa, yana ta faman rarrashinta ta sha, ya ba ta magani, saboda tun jiya take kuka ko tashi ba ta iyawa. Da ƙyar ta yarda ya taimaka mata ta yi wanka ta yi sallar asuba daga zaune, saboda ba ta iya tafiya, shi ne ya maido ta kan bed. "My queen, ya kamata ki haƙura haka nan da kukan nan. Kowacce macen da hakan ta fara, sannan ba zan kuma ba kin ji?" Ya faɗa cike da damuwa, amma fa fuskarsa sai sheƙin angwanci take. Ya kafe ta da ido ji yake yi tamkar ya haɗiye ta. Abin da ya faru daren jiya kawai ke dawo masa, yayin da son Riyan da ƙaunarta ya ninku a zuciyarsa. Matsawa ya yi dab da ita ya kai kwaf ɗin a bakinta. Murya kalar tausayi ya ce, "Please ki tausaya min ki sha kin ji?" Da sauri ta dube sa jin kalamansa. Ba ma ita zai tausaya mawa ba, duk wuyar da ya bata jiya ita ce za ta tausaya masa kenan. Saurin kawar da kanta ta yi bayan sun yi four eyes. Murmushi a hankali ya ce, "Kin sa ni a cikin farin ciki a daren jiya my sweet wife. Ina alfahari da ke. Allah ya yi miki albarka ya bar mu tare ya ƙara mallaka miki ni. Dama kin mallake ni," ya faɗa yana murmushi. Harara Riyan ta banka masa tana tura baki kafin ta soma shan tea ɗin. Magani ya bata ta sha bayan ta idar kafin ya ce, "Ya jikin yanzu?" Kawar da kanta ta yi ta rufe ido hawaye na zuba a kumatunta. "Ya salam," ya furta cikin damuwa. Kafin ya matsa ya taɓa jikinta ya ji da zafi. Rufe ta ya da bargo ya fice daga room ɗin. Falon ya koma ya kasa zaune da tsaye saboda rashin mafita. Yana zulumin sanar da Ummi saboda kunyarta yake ji. Dan ma sauƙin abin Ummar Riyan ba ta nan. Sannan bai san sarkin shishshigi Hajiya Kaka ta sani, ya san tabbas za ta masa surutai. "Of course," ya faɗa yana ajiyar zuciya. Sakamakon tunawa ya yi da Ammu kuma likitar sa ce. Da sauri ya nufi part ɗin Ammun duk bai san ta yadda zai ce mata wani abu ba. A falon ya samu Amma da personal dressing sai farar lab coat a jikinta daga sama, tana ƙoƙarin saka takalmi ya yi sallama. Ta amsa cike da sakin fuska da kulawa suka gaisa, tana tambayar sa Riyan.
Sunkuyar da kai ya ƙasa yana shafa kai, murmushi Amma ta yi don ta lura bakinsa da magana, amma yana jin nauyi. A hankali ta ce, Abdallah, lafiya dai 'yar tawa take ko? Na ji ka yi shiru. Dama ca ta yi na kira ki ba ta jin daɗi. Ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Ok, to shi kenan, dama fita zan yi, ga ni nan zuwa. Da sauri ya miƙe ya fice. Murmushi Amma ta yi ta ce, to Allah ya sa bai ɓaro aiki ba, yaran yanzu sai addu'a, babu ɗaga ƙafa. Ga dai autata can har da su ɗinki. Taslim. Ficewa ta yi ta nufi part ɗin su AK, sallama ta yi. Ganin babu kowa a falon sai ta nufi bedroom ta samu Riyan kwance da zazzaɓi a jikinta. Janye bargon ta yi. Ta yi saurin buɗe ido. Tana ganin Amma ta saki kuka har da shashsheka. Murmushi Amma ta mata haɗe da cewa sannu kafin ta taimaka mata ta miƙe. Suka wuce toilet ta gasa ta sosai. Sannan suka fito ta saka kaya ta rubuta magunguna tana ba ta shawarwarin yadda za ta kula da kanta tunda ba a mata ɗinki ba. Sauƙin abin amma ta gurza hannun Abdallah. Takardar ta fito da ita sai ga Abdallah ya fito daga bedroom nasa. Ta miƙa masa ba tare da ta kalle sa ba ta ce ya siyo a bata ta sha. Ya yi godiya ta fice. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.